Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Jiya Malam ya ce za mu tashi a siffar da za a samu ƙawaman nan. Shine yau irin dabarbarun ko kuma irin dabaru, ba dabaru ba, ko kuma in ce wayewar ka samu wannan, ita ce za a yi wa maza bayani, musamman ma masu shirin aure, wayanda suka yi auren kuma sai su dawo da baya su yi juyi, yar masu ake cewa ko, to sai su yi wannan juyin sai a dawo. Ko yaushe ne ma dai ba a makara ba in dai za ka gyara rayuwar aurenka. Malam, ni ka yi sallama kuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai na ga kamar ban gabatar da kai ba.
To, ai ko ba ta yawa.
Haka ne.
Amma dai baki gabatar da ni.
To shikenan, to ai kullum dai daman kun san shi din ne gidan aure.
To, Allah ya datar da mu.
Amin.
Wato ai siffofin da wato namiji zai samu ya samu wannan ƙawama, Anty Lami, yawa ne da su. Amma sai dai yanayi, tunda shirin na Duniyar Mata wani shiri ne da mai dogon zango. Ko kamar fina-finan nan na zamani mai dogon zango ne.
Lalle kan suke suka aka
Ko da an ji wani abun mun yi tsumbure, mun bar shi ne don yanzu ba shi ne hadafin ba kaɗai. Amma watan wataran in Allah ya ƙaddara za mu dawo kai.
Haka ne.
Eh, to daga cikin abubuwan da muka faɗa muka ce maza da yawa sun gamsu da arrijalu qawwamuna 'alan nisa'i. To abin da muke so, ya za a samu wannan ƙawwama? Daga ciki muka faɗi na farko, muka ce an nafaƙa wa bima anfaqu min amwalihim, min amwalihim juz'iyya, daga dukiyarsu. Kaga yawan dukiyar mace bai kai ka saka ido ka ce in kun zo aurar da ya, ita ma ƴarta ce sai ta yi kaza, in kun zo kaza, in kun duk zama, amma ba ma cewa kar ta yi, tunda kyautatawa ne. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da kyautatawa, komai za a kyautata, amma dai kada ka tagayyara, kada ka bar ƙofa kana da iko ta inda wani naka zai je ya tagayyara yana roƙon wani. Wani daga cikin sahabbai sai ya yi fana'i, ya samu nutsuwa, ya ga kamar duniyan nan tunda komai muƙaddari ne, zai rabar da duka dukiyarsa. Aka ce to ‘ya'yanka fa? Ya ce ya bar musu, ai ‘ya'yansa ya bar su, in sun bi Allah, Allah ba zai tozarta su ba, in kuma ba su bi Allah ba, baya buƙatar ya bar musu kuɗi. Sai aka ce masa to, Annabi sai ya ce mishi ka bar ‘ya'yanka suna wadace ya fi ka bar su kuma suna roƙon wani Allah bayan ka mutu. To kada kana raye ka bar ƙofar da za ka bar ‘ya'yanka suna tagayyara ko matarka, ka sa ran za ka ga haske, za ka samu daɗin rayuwa. Sannan abu na biyu da muka faɗa muka ce protector, karewa. Daga kariya jiya mun faɗi physical kariya ta zahiri. Sannan na biyu kariya ta mutunci. Kariya ta mutunci, kada ka yadda daɗin hira ko wani abu ya sa ka tozarta iyalinka a gaban wani, kowaye wannan. Ka gane huruminka ne ka kare mutuncinsu, suna nan ko ba sa nan. Ayar da muka karanta a farkon jirin tun shekaran jiya ina jin ta faɗa a yaban da Allah ya mata, sai da ya ce wal hafizina lil gaibi bima hafizallah, masu kiyayewa. Baka nan, ka yi tafiya, ka tafi gun aiki, amma ake yaban wasu matan da ko da mai sai da kaya ba za su tsaya su yi kwarkwasa ba, ballantana su amince wani ya shiga gidanka. To kai ma haƙƙi ne daga cikin protectors da Yusuf Ali ya faɗa a tafsirinsa, ka kiyaye musu kima da mutuncinsu. Kada ka ce jikin 'yan uwanka mata ko anti ko ƙanne kana tozarta matarka, kana faɗar wani abu na gajiyawarta haka kawai don ka more ko don kai mata baƙin fenti. Tana da haƙƙi na ka kiyaye mata mutuncinta, musamman abin da ya shafi mu'amala aure. Wannan hadisi ne ƙwarƙwara a kai na kada ka tozartar da ita. Nan wata ta taɓa zuwan mana a cikin waɗanda suke zuwa neman shawara, Anty Lami kin mance, ta faɗi yadda mijinta yake aibata ta a gun abokinsa, wai ta zama kamar kaza.
Akan kuma abin da ya shafi mu'amalar su ta aure.
Gaskiya.
To yanzu idan kai wannan ƙawwama ka rushe ta.
Gaskiya.
Ka yi forfeiting. Wani wai an ce masa dogo ka fi ƙarfin mari, ya ce inda gaskiya ba?
Lalle kam.
Ya ce in ba gaskiya sai na durƙusa.
Sosai.
Yaro zai gaggallan mari.
Ya san gaskiya kenan.
To ƙawwamar taka sai ka rasa ta lokacin da ka tozartar da haƙoƙi, lokacin da kai la'ubali da waɗannan abubuwan da muke faɗa. Idan baka kare iyalinka a bayan idonta ba, mafi yawa wallahi mace tana rasa mutunci a idon dangin mijinta ta dalilin mijin. Ya je ya buɗe baki kamar gefen kwata, kullum zagin ta yake. Wata uwar miji mai azanci, mai faɗa, amma akwai faɗa, amma faɗan rabi akan gaskiya ne. Da mijin ya je ya gama zagin mata, kawai ran nan ɗanta ne, amma da ta rufe shi da masifa, ɗan iskan banza, ka fi shekara 5 kullum sai ka zagi yan nan, kuma yanzu kullum haihuwa kuke. Bata da kirki.
Lalle kam. To.
Kullum haihuwa kake.
To.
A hannun wasaki yake ne.
To.
Ta ɗauki abin duka ta ce wallahi
Da sai ya sake ta kafin ta dame shi.
Ce amma kullum ka zo ka zage ta, kuma in kuka tafi gida mu ji ka shiru.
Shiru.
Gobe in ka samu kuɗi gida.
Da.
Amma mu nan ka zo ka dame ta ka zage ta. To yana ɗaya daga cikin haƙƙi na mace akan miji, haƙƙi na gina gidan aure akan miji, wannan ƙawwama. Ka kare su daga hari, sannan ka kare su da mutuncinsu ta yadda kada ka aibata musu, kada ka aibata musu. Sannan ka kuma yi wani abu, shi ma yana ƙarƙashin wannan antilami, ka kalli yanayin rayuwar da ake ciki, ka kare matarka da 'ya'yanka daga ciki. Yanzu muna cikin rayuwa, sai ka fahimci ta da unguwarku.
Haka ne.
Kada ka aiki 'yarka 'yar shekara kaza guri kaza, sai ka yi nazarin me zai iya faruwa a kanta. Unguwanninmu ka shiga ka je ka ga wai mata, wallahi wani mutum malansa ko tumaki ɓallo jakai ka kasa ƙulla kowanne, wai yana gida zai aiko matar ta zo kanti za ta siyayya, yana gida a kwance.
To so nawa ake ta yi ma?
Ƙarfe 7.
Ana fa yi.
Ƙarfe 7 na safe wai ta fito suna kokawa da maza a kanti za ta sayi biredi da za a karya kumallo da shi.
To in bata zo ta siyo ba saboda yara sai dai su zauna da yunwa, shi bacci fa zai koma.
Wai bacci ya koma. Dan Allah ka kare ta.
Ina.
Yanzu mai kantin nan in zuciyarsa da wani abu.
Ya yi exposing ɗinta, ya fito da ita kowa ma.
In zuciyar mai kuma yadda mace ta tashi daga bacci.
Sosai.
In zuciyar mai kantin nan ko wani mai kantin da wani abu a zuciyarsa, ita ma ce ɗan ya raya mata wani abu a zuciya, baka ba da ƙofar da za su ƙulla wata alaƙa ba da sai ta dame ka.
Shi kenan.
Ka kare ta, ka kare mata mutuncinta, kai mata jagorancin ta shiga aljanna.
Ina.
Ta za ka samu gidan aure ingantacce? Idan ma'aiki ya fito don ya kare mutanen Madina kafin su farka, kai dan me za ka kwanta bacci ka tura matarka ko ka daka ta tata ko kai ka tura ta wai kanti cikin maza suna kokawa? Wasu fa har kasuwar ƙauye sai su aika matar ta fi su iya ciniki.
Ta je ta siyo kayan abinci.
Eh, wai ta fi su iya ciniki. Wai in ta je wai an fi kyautata mata.
Shi kuma yana son kuɗinsa. Eh.
Wallahi in ta je an fi kyautata mata.
Oh, Allah.
Ta ya ta samo kyautatawa bai sani. Kuma ta zo za ta fito ta da ba tsoron Allah sosai, ta caɓa ado ta tafi ta wa mai kayan miyan da zai mata kyautatawar ₦20 kwarkwasa da abin da bata taɓa yi wa mijin da ta aura ba. Ya tura shi kuma shedan yana ƙawata wa wannan mai siyayyar, yana ganin kayajiyan nan akwai kaza, ai akwai kaza. Ka exposing mata kai yana ɗaya daga kariyar da za mu ba su matan mu da 'ya'yan mu. Mu ƙoƙari mu kiyaye musu mutuncin su gwargwado. Ba haram ba ne zuwa kasuwa a gun mace, ba haram ba ne zuwa kanti, amma a lura da yanayin unguwa, a lura da yanayin lokaci, a lura da yanayin maƙota da yanayin mutanen da ake rayuwa a cikinsu. Ba haram ba ne mace ta kowane irin sana'a, amma a lura, a taimake ta kuma ta bi Allah. Yadda muka faɗa, mu ma muna roƙon Allah, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To mu ma mu taimaki iyalanmu su zama nagari. Sannan abu na gaba shine aka ce maintenance, in ji Yusuf Ali. Malam Yusuf Ali ya ce maintenance, shi a gurinsa ƙawwama abu biyun nan ne, protectors and maintenance. To Yana ɗaya daga cikin maintenance, lura da macen, hankalinta, damuwarta, jin daɗinta. Wani ya taɓa, kika taɓa ba da wani labari, Anty Lami, na daɗe ina tunanin labarin nan. Wai mutum ne wai in matar shi ta ɗauki abinci ko ta dafa ta bawa babarta.
Babarsa shi, babarsa ma shi.
Ko babarsa ma. Wai sai ya zo ya ci mata mutunci.
Sai ma ci mata ƙwarai da gaske. Shi kuma har faɗa yake a cikin abokanai, kamar yadda kai magana kan cewa ka je gurin abokai kana tozarta mata.
Ya hayyu ya ƙayyum. Eh, kana tozarta matarka.
To shi ma ɗin haka yake. Shi yana ganin yana taƙamar cewar ƙarfinsa shi ike sa shi ike samo abu.
Shi nasa ne.
Saboda haka bai yadda Ba wanda zai iko da shi sai shi.
wani yayi wani abu ba. Saboda haka maintenance, lura da mace da ake nufi maintenance, kula da lura da mace, ya ɗauki abubuwa da yawa. Ba shi ne hadafin shirin ba a yanzu, sai dai nan gaba in mun samu dama za mu faɗi abu biyu ko uku. Shine na ɗaya, kula da zumuncinta. Haƙƙinka ne in kana so gidanka da matarka ta inganta, ka kula da zumuncin matar taka. Yanzu in ka auri mata ka ce ba ruwanki da yayyanki, ba ruwanki da ƙannenki, ba za ki kaza ba, za ki kyautata musu ba. Ana ganin ki a cikin ƙerarren gida, amma ba wacce za ta kawo miki kukan ₦100 ki mata. Ba kai maintaining ɗinta ba.
Akwai masu yanke zumunci. In suka auri mata, to sun yanke mata zumunci da danginta.
To ai in ka yanke zumuncin mace, Ƙawwama ka ta yi rauni. Abin da ake so in ka auri mata, in ka cika namiji, kana jin ƙawwama, shine yadda suka ce maka son in law, ɗa, ka zama ɗan gida.
Ɗa ba.
Ubanta ya zama ubanka, babanta ya zama babanka, babarka ta zama babarta, ƙanwar babarta ta zama ƙanwar babarka.
An zama ɗaya dai kamar yadda ake ce.
An zama ɗaya. Amma lokacin da ka ɗauka cewa lura da matata ya taƙaita da ita kaɗai, in kyautata mata ita tsiga tsiyau, to wa yake rayuwa tsiga tsiyau? Yau in ka waɗi ka mutu, ya kake so ta rayu? Tsiga tsiyau? Ko kuma yanzu ta koma ta ce to gani na dawo.
Ka zan matsiyata da ake cewa.
Ko kuma ta koma ta ce gani na dawo da 'ya'yan wannan da ya hana ni zumunci, ku riƙe.
Na, na. Kaga wannan zai iya faɗuwa a wani shiri da nake tunanin daga baya za mu iya yin shi. Kuma a cikin wannan shirye-shiryen da muke yi, muke maganganu, na ga ya kamata a ce an yi maganar wannan. Wancan satin ka yi maganar kan cewar dangi da ka mutu ba sa kula da 'ya'yanka.
Mu fito da dalilan ba a tattauna.
Wannan yana ɗaya daga ciki.
To yanzu ya za su yi? Ka je ka yanke zumuncinta.
To.
Kuma ka mutu, kuma ina ta ɗebi 'ya'yanta tafi?
Ta je. Kowa zai yana fushi da ita. Kafin a tausaya mata ma cewar kai ka mutu, za ta sha wahala.
Tsakani da Allah. Kuma mutuwan nan sani kai za ka yi, yau za ka mutu ko gobe.
Na.
So da haka yana ɗaya daga cikin wannan sadar da zumuncinta. Amma in ka ɗauke ta tsiga tsiyau, duk abin da kai mata ka yi, ba za mu ce ba kai ba. Amma wallahi hirar maintenance ba kai ba. Dole sai ka sadar da zumuncinta. Wata matar wallahi tana bin mijinta kawai don gidansu. Akwai wacce aka ce ta yi yaji, ta je gidan, kan ta yi wa uwar magana, sai ta ce, sai uwar ta ce kai kiwa wani godiya, jiya jiyan nan ya zo kin ga ya kawo mana kaza. Sai ta nannaɗe yajinta ta shanye.
Sai ta yi turus. Ta shanye ta koma gida.
Ta sha ruwa ta koma.
Wai, Baiwar Allah.
Saboda haka haƙƙinka ne ka taimake ta ta sadar da zumunci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba fa iyayen mata ba, ba ƴan uwan mata ba, cewa aka yi ƙawayen Nana Khadija idan sun zo girmama su yake. Yana musu shimfiɗa wata ran da abin lulluɓarsa. Ƙarshen girmama a gun Balarabe kenan. Ƙawayen Khadija. Ya ce wannan ta kasance tana zuwa gurin Nana Khadija. To kai kuma wane ne kai za ka yanke zumuncinta? Ka ce kuma wai kana so ta zama wai ka samu nutsuwa a gunta. Sannan abu na biyu, wanda yake shi ma ƙarƙashin maintenance bayan cikar da mutunci, shine damuwa da damuwarta, lura da damuwarta, lura da damuwarta. Mafi yawan maza mun yadda cewar matanmu wata halitta ce mai mitar tsiya da ƙorafi da surutu da son kuka. Wannan sai ya saka ba ma son ma doguwar hira da su.
Ai ƙorafi ne da ita, yanzu da kun fara hira za ta fara ƙorafi, ai kaza. Duk mu sa haka ne. Yanzu ka je ka dawo ta daina ma ƙorafi. Sai kaga ta samu lambar tsohon saurayinta tana gaya masa duk damuwarta, tana ƙorafi. Za a zauna lafiya?
Shi yana haƙurƙurtar da ita.
Za a zauna lafiya?
Ina, in buƙata ce wacce zai iya biya mata kuma ya biya mata.
Saboda haka yana ɗaya daga maintaining ɗin mace, bayan ka sada zumuncinta, ka saurari damuwarta. Mun faɗa kamar incubators ne, in ba su fitar da abin da yake cikinsu ba, ba sa zaman lafiya. Shi yake kai su kuma har depression. Amma duk laruran mace, in ka bar ta ta yi voicing out, har za ka saba, ka san kuma ta ina za ka kama. Kuma wannan riba ne a gurin maza. Duk sanda mai faɗa da kai, mai hankali, wani shugaba muka taɓa a wajenmu, in ka ɓata mara rai sai ya ce wallahi ba zan yadda ba sai na ɗau mataki. To duk sai ya gigita mutum. Me zai yi? Wane matakin?
Wa ya sani? Eh.
To sanda kake da matsala da matarka, ka tsayawa ku yi hira, ka ji zuwa ina ta yi fushi, wane mataki take shirin ɗauka, kai sakarai ne.
Shi ne.
Ka saurare ta sanda ta zo tana mai da magana, kaga tana yi bakinta yana kumfa, tana fushi, to sai ka ce ta in fa kiyaye fa.
Kumfa. Sai a kula.
Ko baka ba ta haƙuri ko baka ɗau albarka ne a gurinka, rana ne da shi a gunka, za ka san level ɗin da shi ɗan ya kai ta akan wannan abin da kai. Ya kusanta ka yi mace wani abin da kai a gunka ƙarami ne, amma shi ɗan zai iya kambama shi ya tunzura zuciyarta. Zai iya kambama shi ya tunzura zuciyarta ta kai matsayin da baka taɓa zaton wani halitta Allah ma zai iya kaiwa ba. Wallahi wasu matan da suke shiga masifa da bala'i, ke shaida ce. Nan wata ta zo tana kuka, kika ce gani kike kar ta kashe kanta. Da aka zo aka tattauna, matsalar ta kai ta kawo?
Ina.
Amma me ta rasa? Ta rasa wanda zai tattauna da ita.
Haka.
Ta rasa wanda zai saurari wannan damuwar. Ta ce gida ta je an ce ki tafi ki haƙuri, zaman aure ɗan haƙuri ne. Wanta ta je ya kore ta, ya ce kin fiye mita, mu ma haƙuri muke. Ta je babu wani hukuma takaitacciya. In ka je rabin hukumomin mu ce za a kira miji, magana saki za a yi. Ita kuma ba saki take so ba.
Take so ba.
So take kawai a saurare ta. Da ke muka saurare ta.
Ƙwarai.
Kike ta mamaki. Na ce ta dawo, kika ce satinta yanzu ya kai wata.
Sosai.
To saboda haka dole ka saurari damuwar matarka, ko don ka san ina ta dosa, ko don kuma ka nuna kuna tare, ka shiga gurin warware mata. A friend in need is a friend indeed. Wanda yake da kai lokacin da kake da buƙata da damuwa shine aboki na gaskiya. Amma wanda yake son walwalarka kawai sanda kana farin ciki, sanda zaki iya girki, sanda zaki iya kaza, amma in kina cikin ɓacin rai ba ruwansa yake. Sannan abu na uku, tausaya mata lokacin da take buƙatar tausayi. Akwai yanayiyyuka da muke son maza su karance shi. Akwai matar da duk lokacin da za ta yi al'ada ranta yana ƙunci da fushi. Akwai matar da abu kaza yana sa ta ƙunci. Akwai wacce in tana da juna biyu za ta shiga damuwa da ƙunci. Haƙƙinka ne ka shiga tare. Ɗa ya tashi yana mata kuka ya hana ta bacci. Mace ta shiga depression ba ƙaramin abu ba ne, yanzu sai ta shiga. Ka tashi ka nuna kamar ka fi ta damuwa da ɗan. Ka tashi ka taya ta. Wata ran za ka ga da ka tashi in ka riƙe yaron tana magana tana kuka, ya hana ni bacci, za ka ga to kukan da kike me maganinsa? Sai dai ka faɗa a zuciyarka. Tunda in ka faɗa a fili sai ta zama wata.
Sai zama wani abu
In faɗa wai in ji wani abokin aikin yana in faɗa ta gudu ko in bar ta ta lalace.
Lalle kam.
In ji mijin baiwa. To yana ɗaya daga cikin abin da za ka yi. Wa'innan ukun ina ganin sai mu kwan a kansu, ba su kenan ba, Anty Lami.
Sosai ba, ƙwarai, ƙwarai.
In kana so kai maintaining da Yusuf Ali ya faɗa da yawa, amma lokacin da matarka ta zama ba aboki, kai ba abokin ta gaya damuwa ba ne, kuma kai uwa kai makarɓiya. Akwai wani abokinmu mai azanci, in matar ta zo tana kuka tana gaya mata damuwa, har hawayen ƙarya yake, ya nuna ya fi ta, an gwanin zai tashi. In ya fito ya ce an huta.
Shi kenan.
Wallahi sai ta zo kuma shi take lallashi.
Eh.
Ai kai haƙuri kawai, na san za a warware. Matsalar ta tafi kenan.
Ta tafi sosai.
Ya nuna mata concern da damuwa da kulawa.
Sai na ƙarshe, dole na ce na ƙarshe, amma zan faɗi wannan a minti ɗaya da yadda Allah, sai ka shiga duniyarta sanda take walwala, kakka yadda ka zo ka dinga lalata mata walwalarta. Sanda take cikin ƙunci, iyayenta sun mutu, ko ta shiga bala'i, ko wani abu da bai raina kara, ka zo za ka ƙara aure misali, ta shiga ƙunci da wane ne, kada ka yadda da zigar jama'a, kawai rabu da ita, duk abin da take hauka ne. Ka saka kanka, ka dawo hayyacinka, ka saka kanka a irin matakin kai ne yanzu za a yi maka kaza. Ka cire halacci ko haramci. Abubuwan halal da yawa suna ɓata mana rai, abubuwan halal da yawa suna yi mana haram, suna yi mana daɗi. Wani ma ƙaulin aka faɗa aka ce hujibatin nar bi shahawati wa hujibatil jannati bil makare. An lulluɓe aljanna da abubuwan ƙi, an lulluɓe wuta da abubuwan so. Saboda haka komai halacci ko kyan abin da za ka yi, in ya sa matarka a masifa, ka shiga wannan masifar, ka tausaya mata, kada ka yi la'ubali da ita. Sheɗan zai riƙo da hannunta. Yana ɗaya daga maintenance. Duk ziga da za a gaya maka, ai mace dama in za a yi mata kishiya sai ka yadda, amma ka yi ta kallon ƙofar da za ka bi gurin ka rage mata wannan raɗaɗin, ka kyautata mata, ka shiga kai ma kamar damuwan ne, ka shiga kamar irin kai ma, amma kada ka yi abu da cusgunawa da za ta gane ba ma magana yanzu kishiya ba ce, maganar a tozartar da ita ne. Ka zo tun kan a yi, ‘yan uwanka sun daina kula ta, an daina kaza, an wofantar da kaza. Mu saka kanmu. Wata malama ita da ake labari ta tashi wai tana ta wa'azi wai akan kishiya, kar ki damu da ita, halal ne kaza da kaza. Daidai yi wa mata. Sai wata daga cikin masu sauraro ta matsa kusa da ita, ta riƙe ta, ta rungume ta, ta jijjiga ta, ta ce Allah ya saka miki da alheri. Ta ce yau shekara ta 4 da auren mijinki, har mun haifi 'ya'ya biyu. Ban taɓa zaton haka kike da sauƙin kai ba.
Taɓɗijan. Kai ba, i. Bai haɗa su guri ɗaya.
Muka ɓoye miki.
I.
Wallahi ce aka yi bata ƙarasa gaya mata ba. Wannan malama da ta yi wa'azi sai a gadon asibiti ta farfaɗo ta suma.
To, asibiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ta farfaɗo sai ta ga wannan da ta gaya mata magana a gefen gadon. Ta ce malama a dinga wa'azin da za a iya aiki da shi.
Gaskiya.
Eh, to wataran sai ka kalli duniyar da mutum yake ciki.
Haka.
Kada wai ke dan kina waje, dan wata tana waje ba ita aka yi kishiyar ba, kai kuma miji ta ziga ka ka wofantar da wannan matar, kai wani abu da za ta ga alamar wulaƙantarwa, zai sa zuciyarta ta karaya kuma ba kai maintaining ɗinta ba. Da ƙarshe duk wanda matarsa ta tsufa da wuri to bai maintaining matarsa ba.
Ko?
Ka sai mata kayan kwalliya ta gyaru ta yi tsatsaf, a ba ta abinci mai gina jiki, in tana juna biyu a ba ta abin da ake so, hanta da ƙwai da kifi ko baka ci ba.
A bata abinci mai gina jiki. Ta.
Eh, ai maintaining ɗinta.
Eh, ta a bata ai a to ai maintenance ɗin ma nasa ne ai in yayi ma kansa yayi wa.
Yauwa. To a ganta ɓuɓul, ba ma ba ta gaban mota ba.
Yawwa.
Kar ka yi ado da ita amma dai ka kyautata mata.
Dan kaga har wata ta gani ta ce wannan ya iya riƙon mata, ita ma ta samu ta shigo.
In ma son ƙarin kake sai ta ce za ta shigo ba, amma duk mace mai hankali ka je za ka aure ta ta ga matarka ta ɗaura karmin zani ɗaya sama ɗaya ƙasa, an yi haɗin baki, ta ce me na sama ya ci, balle ɗan wallo mu.
Shi ne ai. Balle ba na ƙasa ba. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.